Barka da zuwa tashar Al'amarin Duniya TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sarautar Mutuwa, littafi na biyar, wallafawar sarkin marubuta yaƙi Mansur Usman Sufi. Don masu ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewa Gimbiya Mashidir ta samu nasarar tseratar da rayuwar Sarki Lazuwar daga sharrin muridan birninsu gami da mahaifinta, kuma yarinya Shireba tana raye. Har an samu nasarar hawa bisa kan Aljani Za'atul Layal. Har muka ji mahaifinta Sarki Kushuful Mannar ya kurma wawan ihu a lokacin da ya arba da dakarun da ya turo domin mayar da Sarki Lazuwar zuwa cikin wannan ɗakin duhu suna sharar bacci. Yanzu shirin namu zai ɗora. Amma kada ku manta ku danna subscribe a tashar Al'amarin Duniya TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sai da Sarki Zammar ya tsuke bakin shi daga kururuwar da yake, sannan kuma ya samu daidaituwa. Gidaje suka daina rushewa, mutane suka daina hallaka. Kawai sai ya ɗauko madubin tsafin shi ya safe sa da hannunsa na hagu, yana mai karanta waɗansu dalasiman tsafi. Yana gama rufe bakin shi sai hoton Aljani Za'atul Layal ya bayyana, yana mai tsala gudu a sararin samaniya ɗauke da Sarki Lazuwar da ‘yarsa Mashilira. Ko daga hakan sai takaici ya tunike zuciyarsa har ƙwallon takaici ta zubo mashi. Kawai sai rintse idanuwansa yana mai karanto waɗansu lasiman tsafi na daban. Ko da kammala karanto da lasiman, sai wata irin halitta ta keto daga ƙarƙashin ƙasa. Halittar ta ninka Aljani Za'atul Layal a tsaho, girma, muni gami da kwarjini da ban tsoro. Ba wani ba ne wannan halitta face Aljani Durusul Fannar. Aljani Durusul Fannar ya faɗi ƙasa ya sujjada ga Sarki Zammar. Sarki Zammar ya dube shi fuskarsa a murtuke babu annuri, tamkar an watsa masa garwashin wuta a kanta, ya ce cikin kakkausan murya mai ban tsoro: "Ya kai uban hatsabibai kuma kakan kangararru na duniya, kai sani cewa fiye da shekaru 1000 da ɗoriya rabon da in kira ka domin aiwatar da wani aiki sai a yau. To ina so ka sani cewa na kira ka ne domin na ba ka bi sahun ‘'yata Mashilira, wadda ta ci amana ta ta kuɓutar da waɗansu bil'adama da muka farauto. Ina so dukkaninsu ka kawo mini su a raye cikin ƙoshin lafiya, domin ni zan yi musu hukunci da hannuna." Ko da Sarki Zammar ya zo daidai nan a zancen shi, sai ya nuna Aljani Durusul Fannar hoton Aljani Za'atul Layal da ke ɗauke da cikin biya Mashilira. Aljani Durusul Fannar ya sake yin sujjada ga Sarki Zammar a karo na biyu, yana mai cikin wani kakkausan murya mai kama da sauka a radi ya ce: "An gama, ya sarkin sarakai, yin biyayya a gare ka shine ibadata." Gama faɗa hakan ke da wuya sai da Rusul Fannar ya tashi zuwa sararin samaniya game da yunkurawa ya bi sahun su Aljani Za'atul Layal cikin wani irin masifafan gudu tamkar giftawar tauraruwa mai wutsiya. Wannan shine abin da ya faru a can birnin Muridai. Al'amarin Sarki Lazuwar kuwa, lokacin da suka ci gaba da tafiya bisa kan Aljani Za'atul Layal bayan Gimbiya Mashilira ta ceci rayuwarsu daga hannun mahaifinta. Ana cikin wannan tafiya ne Sarki Lazuwar ya matsa kusa da Gimbiya Mashilira ya ce: "Ya ke wannan ‘'yar sarki ma'abociyar tausayi da jin ƙai, hakika ba mu san da wani irin baki za mu gode miki bisa taimakon rayuwarmu da kika ba. Sai dai abin da muka kasa fahimta shine da shin ni da abokanan tafiyarmu, menene dalilin da ya sanya kika biyo mu bayan cewa ke ba kya rayuwa a cikin irin duniyar da muke rayuwa?" Ko jin wannan batu sai Gimbiya Mashilira ta yi wani ƙayataccen murmushi da ya ƙara tona asirin tsananin kyawun surarta, har fararen haƙoranta suka bayyana farare ƙal masu haske. Cikin wata irin daddaɗan murya mai tada hankalin duk wani ɗa namiji mai hankali ta ce: "Ya kai wannan sarki, ka sani cewa kafin na fito daga cikin gidan sarautar birninmu, sai na gudanar da bincike bisa halalar tsafi na, na gano dukkan labarinku da ma abin da ya baro da ku daga ƙasashenku. Na nemo abubuwan da su warkar da kai daga sihirin da abokin gabanka Sarki Darwaza ya maka. Ba komai ne sanya na biyo ku ba domin gudanar da wannan tafiya sai domin kuwa da irin haɗuran da ke tattare da ita. Sai domin mahaifina ya gano cewa zan samu nasara da ɗaukaka ta silata ne dukkan zuri'arsu za su samu ɗaukaka a wannan duniya. Sannan kuma zan cika burin jama'ar birninmu na ganin na warkar da su sun dawo ainihin siffarsu ta bil'adama." Da yake a wannan tattaunawa da ake tsakanin Sarki Lazuwar da Mashilira kowa na saurare. Yayin da aka ji abin da Mashilira ta ce, sai kowa ya cika da al'ajabi. Sarki Lazuwar ya dube ta cikin mamaki ya ce: "Ya sarauniyar kyawawa, shin dama jama'ar birninku bil'adama ne kamar mu, ba muridai ba?" Ko jin wannan tambaya sai idanun Mashilira suka ciko da ƙwalla suka jawur. Fuskar ta cike da alamun damuwa ta ce: "Bisa labarin da mahaifina ya bani, tabbas haka ne. Mutanen birninmu sun kasance mutane ba bil'adama ba. Sun kasance mutane ba muridai ba. Kuma ya sanar da ni maganin da zai warkar da su daga wannan annoba. Zan sanar da kai labarin abin da ya faru a taƙaice. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, lokacin da jahilci ya katutu a zukatan bil'adama, ƙarfi da jarumtaka suka zama abin dogaro, ma'ana ake yin kashin dankali. Babba a sama, ƙarami a ƙasa.
A wannan lokaci an yi wata nahiya mai ɗauke da manyan birane guda biyar. Gaba ɗaya biranen na ƙarƙashin mulkin wani gawurtaccen azzalumin matsafin sarki da ake laƙabi da Sahibul Uqub. Matsafi Sahibul Uqub ya kasance gwarzon mayaƙi mai ƙarfi na Allah ya isa, babu wani jarumi mai ƙarfin damtsen shi a kaf nahiyar. Domin an ce yana iya fita filin yaƙi ya shafe tsawon kwanaki 2 ba tare da ya ci ko ya sha ba. Idan ya je farauta a daji kuwa yana saɓo giwa a kafaɗar shi ya yi gudun sa'a ɗaya da ita ba tare da ya gaji ba. Kuma girman bishiya idan ya naushe ta da hannayen shi take take faɗuwa ƙasa. Ga wasu lokutan idan zai kai farmaki wani birni, shi kaɗai yake fita zuwa birnin a dare ɗaya ya farauto bayi gami da dukiya mai tarin yawa. Bisa wannan dalili ya sanya duk biranen da ke maƙwabtaka da birnin Sarki Sahibul Qub suka dawo zuwa ƙarƙashin mulkinsa, wasu ma da kansu suke zuwa su yi mubaya a gare shi domin tsira da rayukansu. Al'amarin da ya haddasa gudun hijira daga birane gami da sassan duniya kenan. Batun ƙarfin sihirin tsafi kuwa, masu bincike da hasashe sun tabbatar da cewa a halin yanzu babu matsafi kamar shi, domin tsananin zaluncin sa ne ya sanya aka gina masa wani kurkuku yana bautar da mutane da aljanu. A rayuwar matsafi Sahibul Qulb bai taɓa yin aure ba, ballantana a ce yana da magaji da zai hau karagar shi. Wata rana yana zaune a turakar shi kawai sai aka ji ya taƙarƙare ya kurma ihu, sannan daga bisani aka ji ya bushe dariyar mugunta. Ba komai ne ya sanya Sahibul Qub wannan ihu ba da dariya, face wani labari da sarkin yaƙin shi ya kawo mashi da wani ɓoyayyen birni mai tarin arziki gami da noma da kiwo. Birnin Madinatul Atfal na yamma maso arewacin birnin Sin. Sarkin da ke mulkin birnin ya kasance mai ƙarfi na Allah ya isa. Yana shugabantar jama'arsa bisa adalci da tausayawa. Bisa wannan dalili ya sanya tattalin arzikin birninsa ke ƙara haɓaka. Wani abu da matsafi Sahibul Uqub ya gano shine halalar tsafinsa, matuƙar yana so ya mallaki birnin, tabbas zai zama mashahurin attajiri. Matuƙar ya mallaki birnin, zai zama mashahurin attajirin da babu kamar shi a faɗin duniya. Kuma a wannan birni zai gina fadar da babu wani bil'adama ko wani basaraki da ya taɓa gina ta. Kasancewar birnin na ɗauke da waɗansu irin yanayi da bil'adama ke buƙata. Bayan matsafi Sahibul Uqub ya kammala dariyar mugunta, sai ya juya ya dubi sarkin yaƙin shi da ke durƙushe a gaban shi tamkar zai sujjada, cikin wata irin kakkausar murya mai tattare da baƙar izza ya ce, "Ya kai dokar birnin Istanbul, haƙiƙa baka taɓa yi mini kawo mini labari mai ɗan karen daɗi kamar yau ba. Amma lamarin ɓoyen birnin nan ya bani mamaki matuƙa da har na kasa gano shi bisa halalar tsafi na. Amma abu ba abun mamaki ba ne, domin masu iya magana na cewa shi ilimin tsafi kogi ne, komai nutsanka ba zai yiwu ka kwashe shi gaba ɗaya ba, sai dai ka ɗebo abin da ka iya. Yanzu abin da nake so shine a tanadar mini dakarun yaƙi guda 50,000 tare da magina 10,000 da kuyangi 1,000, bayi barori. A daren yau ina so alfijir ɗin asubahin gobe ya yi mini a ƙofar birnin Madinatul Atfal domin da kai yaƙi da mamayar bazatu." Ko jin wannan batu daga bakinsa, sai sarkin yaƙi Shamsal ya risina ga matsafi Sahibul Uqub ya ce, "An gama ya mai duniya." Yana gama faɗin hakan sai kawai ya miƙe tsaye ya fice daga cikin turakar domin aiwatar da umarnin da aka mashi. A can birnin Madinatul Atfal kuwa, sa'ad da jama'a ke gudanar da ayyukansu cikin lumana, wasu na siye da siyarwa, masu noma kuwa sun tafi, masu kiwo na yi, ana tafiyar da al'amura cikin nishaɗi. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon saukar ruwan sama a daren jiya, wanda ya sa ƙasa ta kwanta ta yi luf-luf gwanin ban sha'awa. Ana cikin wannan hali ne kawai sai gari ya kaure da duhu dundum, tamkar dare biyu ne ya haɗu a waje guda. Kai ka ce hadari zai gangamo a keci da ruwan sama. Dan fa gari ya kaure ga guje-guje game da ifice-ificen jama'a. Ba wani ba ne ya haddasa wannan duhu face bayyanar rundunar matsafi Sahibul Uqub da ya iso birninmu. Sa'ad da Gimbiya Mashilira 'yar sarkin Muridai Zammar ta zo daidai nan a labarin ta da take ba wa sarki Lazuwa, sai ta yi shiru. Ba komai ne sanya hakan ba sai bisa ganin wata irin mummunar halitta da ta bayyana a gabansu. Ba wata ba ne wannan halitta face aljani Durusul Fannar da mahaifinta sarki Zammar ya turo domin ya farauto su. To masu saurare, ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa. Littafi na shida, wallafar marubuci Mansur Usman Sufi. Ku huta lafiya.